Assalamu alaikum, sunana Amina Eshiu, wacce aka fi sani da Lulu. Siyama a cikin shirin Zo Mu Saba. Tausayinsa Siyama take ji, saboda irin halin da yake ciki zai iya yiwuwa a da baya shaye-shaye, amma kuma a yanzu ya zo yana shaye-shaye, wanda abu ne wannan wanda ya kamata a tausaya masa domin halin da yake ciki. Kuma kamar yadda yake faɗi, bayi da kowa sai Allah sai ni. Tarkashi. Zan iya wuce wannan tambayar? Bello Mahmud. Ansa kenan. Bello Mahmud. I don't know. A gidan Mahmud, Siyama ta fi jin daɗin rayuwa, sannan an ɗauke ta a matsayin matar ta gaske, kuma yana kula da ita kamar yadda ya dace, ba ta shan wahala, babu duka, babu zagi, babu hantara, babu wani wahale-wahale a tsakanin rayuwar Siyama da Mahmud. Duk da rayuwar Siyama da Bello akwai abubuwa da yawa a ciki. Gidan Mahmud. Kishi. Ba ta da shi. Ba ta da shi. Sanda dai za a kawo Zakiya da ta za a kawo Zakiya ta ji ciwo ba. Babu yadda za ta yi, abu ne wanda ya riga ya zama dole, kamar yadda Siyama take jin Bello a ranta. Ina tabbatar Mahmud ma haka yake jin Zakiya a ransa. Ƙaryarta ce ta ƙare. Ƙaryarta ce kawai ta ƙare. Ƙaryarta ta ƙare. Ta yadda abu ya zo mata. Ya kamata a yi aso ni. Ya kamata a so ni. Saboda Siyama baiwar Allah ce. Mace ce mai natsuwa, mai hankali, mai sanin ya kamata. Dole a so ta. Saƙona na ƙarshe shine ku yi sticking to mu, ku danna ƙararrawa saboda idan mun dawo ku ci gaba da ganin mu, kuma ku mammanne mana, ku maƙalƙale mana yadda mu ma